To, ga abubuwan da suka faru a Najeriya a cikin satin nan. Na farko, Babban Bankin Duniya ya buƙaci da a ci gaba da gasa 'yan Najeriya wuta, domin sun ce in dai ana so tattalin arzikin Najeriya ya dawo, to fa a ci gaba da tafiya akan matakin da ake tafiya a halin yanzu. Haka suna ganin da cewa matakan da Baba Bola Ahmed ke ɗauka fa suna kan daidai. Sai na gaba, halin yanzu ya zama wajibin duk wani ɗan Najeriya ya biya haraji a Najeriya. Domin ko gwamnatin Najeriya ta mai da shi wajibi duk wanda zai buɗe account sai ya kawo TIN number, wato tax identification number. Sai na gaba, hukumar da ke kula da ƙwallon kafa na Najeriya fa ta ɗaga wasan Najeriya da Afirka, ta ce sai baba ta gani. Sai na gaba, wani pilot ɗin Tunisia ya fito ya faɗi gaskiya, inda ya ce fa abin da aka yi wa 'yan Najeriya fa kusan da gayya aka yi shi. Sai na gaba, an samu ɗaukewar wutar lantarki a Najeriya, wani ta ɗauke su biyu a cikin awa 24. Hukumar da ke kula da wutar lantarki fa sun ce suna iyaka bakin ƙoƙarin su ganin da cewa fa an dawo wutar lantarki a Najeriya. Sai na gaba, minista fa ya ce suna nan suna ƙoƙari iyaka bakin ƙoƙarin su ganin cewa an cire dokar hana ɗan ƙasar shekara 18 shiga jami'a. A inda suka ce duk ɗalibin da ya nuna ƙwazo da hazaƙa za a bar shi shiga jami'a ko da bai kai shekara 18 ba. Fayose kuwa cewa kada Alhaji Atiku Abubakar ya kuskure fito takarar 2027. Idan kuma kana samun naira miliyan 100 fa, gwamnatin tarayya na kabda kakaba maka harajin kashi 25 na cikin wannan kuɗi. Jam'iyyar NPP ta Kano kuwa ta dakatar da sakataren gwamnatin Kano fa Baffa Bichi. Shin a cikin wannan labaran da na zakuro muku, wani ne ya fi ɗaukar hankalinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.